Ana Sale Umar, kuma mazaunin Kano, mai sana'ar kayan miya, musamman busasshen tattasai, busasshen tumatir, busasshen barkono, busasshen shambo. Kuma manomi ne ni na waɗannan kayayyaki. Mun noma muna shanyawa, kuma idan lokaci ya yi muna sai da su koyaushe. Kamar yadda kika zo kika gani, gashi nan ana ta gyaggyara za a sayar.
Ranka ya daɗe, ya ɓangaren hada-hadar busasshen menene bambancin
Busasshe bambancinsa da ɗanye, shi in ka saya za ka iya ajiye shi, duk lokacin da ka buƙace shi za ka yi amfani da shi. Ba wai dole dole sai ka amfani da shi ba. Ko da baka da firji, in ka sayo kwano 2 ko kwano 10 ko buhu ɗaya, tunda muna da mutane wanda suke sayan buhu ɗaya su je su ajiye, sai musu wata 6, wata 8 a gida, mata suna ɗiba suna amfani da shi. Kin ga yana da muhimmanci akan a ce za ka riƙa ba da cefane kullum na kayan miya, tunda wani lokacin yana tsada kayan miyan. Kayan miyan da za a sai da shi 5,000 da kaka, zai ki ga ya da 20,000 ma ko sama da 20,000. To busasshe ko idan mutum ya siya da kaka kamar lokacin arhasa ne, busasshen kaya ya fi ɗanyen kaya muhimmanci. Sannan kuma akwai wanda suke marasa lafiya ne, suna da basir, za ki ji likita ya ce su daina cin ɗanyen tattasai, suna cin busasshe in za su yi a yi musu miya. So dan ina da wanda nake siya duk shekara, za a sai masa buhu mai kyau ya aje, da shi ake miya a gidansa, saboda likita ya ce riƙa cin busasshen tattasan saboda yana da sauƙin zafi akan ɗanyen.
Gashi muna jajiberin sallah, kuma lokaci ne da ake hada-hada ta harkar girki, wanka, Wasu abubuwa dai da suka danganci harkar Shin ya hada-hadar kuma kamar masu ɗanyen yadda ake hada-hada, shi ma busasshen haka ake yi?
Haka. Gaskiya ba haka ba. Mu abin da yake kawo mana hada-hadan mu, idan ɗanyen kaya yayi ƙaranci kawai. Idan yayi ƙaranci, yayi tsada, ko ba sallah ba ce, mu za a nemi kayan mu za a siya, saboda ɗanyen yana da ƙaranci, yana da tsada. Idan yanzu misali aka ce ba sallah ba ce kuma ɗanye ya ƙare a arewacin Najeriya, ruwa ya kashe shi kafin na damuna ya zo, so za ki ga gaskiya ana roshin ana siya ko ba sallah ba ce. Dan yanzu kin duba wurin mu ma, kin ga hada-hadan ma babu ita, ko ba haka ba ne? Saboda kawai mu hada-hadan mu ta lokaci ce. Duk lokacin da ɗanyen kaya yayi ƙaranci, yayi tsada, kawai za a sayi busasshe shine. Sannan sai kuma wanda dama normally, naturally kawai su busasshen suke amfani da shi, to su ne muka zama mana kwastomomi na yau da kullum, kaɗan kaɗan muna siyarwa. Sai kuma lokacin da babu ɗanyen kaya, sai kuma mu yi ciniki kayan da aka ajiye da yawa duk sai a rage shi. A haka ake tafi da kasuwanci.
Kuma a ina kuke samo wannan kaya?
Wannan kayayyaki namu ana samo shi kamar a Jigawa da Kano. In kin yankin Ɗanbatta suna noma ɗanyen, za su shanya, za a samo shi. Wajen Wudil nan su ma zuwa Kama Gata, Fancin suna noma, ana shanya a kawo. Jigawa in kin tafi ƙasar Ringim da ƙasar Taura ana noman shi, nan aka fi ma noman gaskiya mai yawa. Kusan nan muke zuwa ma mu siyo mu kawo.
Ɓangaren hada-hadar sai da shi ya ake, ya iya Kano abin ya taƙaita ko
A ina, ai wannan kaya ya zama shakundum ne, yana tafiya iya inda mutum tunan inda kunnensa ya ji. Muna kai shi kudancin Najeriya, ana kai shi arewacin Najeriya, har cikin Nijar, daga nan har Burkina Faso, har Mali, duk wannan kaya yana shiga. In kin yi kudu kuma zai tafi ƙasar Inyamurai da Yarbawa, har Kwatano duk ana shiga da shi. Baƙi suna zuwa daga ko'ina, mu haɗu da su a kasuwanninmu na ƙauye da muke ci.
Ya tasirin tsadar man fetur, wane tasiri ya yi a harkar nan taku? Duk da na ji ka ce ana kai shi wurare, kuma ka ga dole akwai harkar sufuri ko?
Eh, haka ne. Gaskiya kuɗin sufurinsa ya ninninka. Wanda da muna ɗora shi kuɗin mota a Legas 3,000, yanzu ya kai 5,500 kuɗin da ake biya. Gaskiya motocin da ake biyan ba su wuce miliyan 1 ba, yanzu wajen miliyan 3 ake biyan mota da za a kai shi Legas. Kin ga ai dole farashinsa ma ya ƙaru. Sannan kuma nomansa, saboda tsadar taki da ya ninninka ya kai daga 9,000 taki ya kai 55,000. Man fetur daga lita ɗaya ₦200 da wani abu ya kai 1,000 da wani abu. Kin ga nomansa ya zama ba kowa zai iya noman ba. Wanda yake noma buhu 100, Busasshe ko 300, yanzu za ki ga ba wuce noma buhu 40, buhu 30, saboda dole ya rage noman kuma ba zai iya kula da gona ba saboda tsadar kayan fisa da tsadar taki. Gaskiya mu dai wannan masifa ta zama ruwan dare a arewacin Najeriya. An karya mana tsarin noma, ba tallafi na harka daga ɓangaren gwamnati, ba wani afuwa, ba kula, ba control, ba abubuwan da duka dace. Saboda haka muna cikin wahala gaskiya. Wanda suke da jari, jarin su ma a kusa kare, ba dan kuma ba saboda wahalhalun ɗawainiyar wannan sana'a. Kin kalle mu zaki ga babu wani annashuwa da farin ciki a tare da mu. Maimakon kamar kin je gurin masu sana'a ɗanye ko masu provision, zaki ga suna dariya saboda lokacin kakarsu ta yi, suna ciniki. Amma in kin duba mu zaki ga ba wani walwala, ba wata hada-hada, ba dan kuma ba saboda mu kayan kaya ne da ke buƙatar kulawa wacce take tana jan kuɗi da yawa. Ba kowa zai iya miki wannan sana'a ta noman busasshen tattasai, ya noma ya shanya ya ajiye shi ba gaskiya.
Yanzu misali idan da za a ba ku tallafi, kamar ta wane ɓangare kuka fi buƙata?
Tallafi a ƙungiyoyin manoma, a ba su taki a sauwaƙe, madadin takin 55,000 a baka shi ko a 20,000 ne a matsayin ka na manomi. Yawwa, a yi mana wani guri da za mu je mu sai man fetur a sauƙi, madadin 1,000 da wani abu a riƙa sayan mana da litan mai a kamar ₦400 ko 500. Kin ga idan aka ce ka samu wannan, an tabbatar da iya nomanka. Dole sai an shigo da ma'aikata, an ɗauki ma'aikata da za su shiga cikin manoma su ɗau data na gaskiya, ba data na bogi na 'yan siyasa ba. A je a samu manoma na gaskiya, a tattauna da su, a ɗauki data ɗinsu, a ɗauki iya hectares ɗin da suke noma, a duba a gani, a ga irin tallafin daidai da za su yi, kuma a riƙa bi ana monitoring ɗinsu, ana bibiyarsu, ana ganin abin da aka ba suna amfani da shi. To shine kawai za a samu sauƙi. Kuma gwamnati kayan da take siya na amfanin gona daga ƙasar waje ta shigo mana da shi ta daina. In za ma ta tanada shi ta ajiye, to ta siya a hannun manoma na gida. Yanzu ga damuna ta zo, mutane babu karsashin zuwa a yi noma. Amma yanzu idan gwamnati kuɗin da ta sai masara da alkama a ƙasar waje ta kawo, to da za ta zo gida ta sayi a gun manoman Najeriya ta ajiye, in ma gaba za ta rage farashi ta rage. Inda wanda ta siyo a wajen ma ai karya shi ta yi, ba ainihin kuɗin da ta siyo ba ne. To kin ga ai an yi ba ai ba, kai na gida an ƙi ka da ƙaruwa, an je an kai wa na waje kuɗi. A zo a siya a hannunka ko da 50,000 50,000 ne buhun masara, in ya so daga baya ma ta sai da shi 20,000 20,000, ai gida dai aka yi wa. Ba a je a siyo shi a 50,000 a zo a Najeriya ana sai da 15,000 ba. Kuma gashi a hannun manoman Najeriya sun noma bayan da su yi shi. So muna nuna gwamnati gaskiya in za ta yi a farfaɗo da manoma. In ba haka ba, in aka daina noman, to an zama vulnerable ga kowace irin haɗarin cututtuka. Idan har ƙasa ba za ta iya dogaro da kanta a noma abin da za ta ci ba, to tana cikin haɗari, kowane irin haɗari na yaƙi na zamani da ake fama. Ba wai yaƙi sai da bindiga ba yanzu. Yanzu yaƙi ta kowane fanni ma yaƙarka ake yi. Saboda haka idan har ba za ka iya samo da kanka abin da za ka ci ba, to kana cikin haɗari da za a iya farmaka ka ta kowace hanya. So shine muke kira ga gwamnati da shugabanni 'yan siyasa, musamman namu na arewacin Najeriya, su dawo cikin hayyacinsu, su duba su ga wannan yanki ba abin da ya dace da shi illa a inganta masa noma da walwalar jama'a.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ne wa al'ummar ɗaukacin musulmin duniya da na Najeriya da musamman na jihar Kano fata alkhairi. Ina musu a yi bikin sallah lafiya. Ina yi wa matasan mu jan kunne a kula da rayuwa, a so juna, a yi bikin sallah lafiya. Kada wani ya zagi wani, kada wani ya yanki wani, kada wani ya mari wani, kada wani ya kowa. A zauna a so juna, musulmi da Kirista a Najeriya. Allah ya haɗa mu mu zauna lafiya, kowa ya addinin su cikin kwanciyar hankali. Kuma malaman mu su ci gaba da faɗakarwa ga zaman lafiya, kuma al'umma kowa ya ba da haɗin kai ga zaman lafiya, kowa ya kiyaye ɗansa, ya tabbatar da ɗansa ya bashi tarbiyya ta gari. An zauna lafiya, arziki sai zo. Amma rashin zaman lafiya ba abin da zai kawo sai cututtuka, sai talauci, sai yunwa, sai masifa, sai fatara. Komai ma zai iya faruwa.
Za mu so ka ƙara faɗar sunanka da sunan kasuwarku da namba wayarka, ko wani yana buƙatar hulɗa da ku.
Sunana Alhaji Sale Umar, kuma mazaunin kasuwar 'Yan Kaba. Ga dai sana'o'in da muka faɗa muna yi daidai gwargwado.
Ga mai buƙatar wannan kaya.
Ga mai buƙatar wannan kaya, ko ci ko sari, mu muna ba da shi akan haka.
Adireshin ku?
Adres kamar nan ka zo nan layin Hassan Kumasi, kasuwar 'Yan Kaba, layin Hassan Kumasi, gida mai lamba 15, nan ne babban store namu.
Lambar waya.
Lambar waya 08062222518, 08062222518.